Fa turkashi. Ire-iren ɗan Bello dai a Najeriya na ci gaba da kokawa tare da fito da alƙalma da ya kamata dukkan ɗan Najeriya ya fahimci inda aka dosa a siyasar Najeriya, duba ga zaɓe na 2027 da yake tunkaro al'ummar Najeriya, yayin da al'ummar Nijar ke ci gaba da bayyana farin cikin su, ke ci gaba da marawa gwamnatin sojoji baya, duba ga irin ci gaban da ta kawo musu a cikin shekara 3. Masu sauraro, ku biyo mu domin sauraron bayanai da muke ɗauke da shi ta bakin ɗan Bello, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a faɗin Najeriya da ke ƙasashen ƙetare, wanda suke ta gwagwarmaya har kullum domin ganin 'yan Najeriya sun farka daga baccin da suke. Kira ga 'yan Najeriya akan dai maganar zaɓen 2027, bayan shekara 4 za a zo ana dana sani, ana cizon yatsa idan aka yi kuskure. Duk da dai demokuraɗiyya ba aba ce mai kyau ba, amma dai tunda ta zama mana tilas a Najeriya, to ya kamata mu karatun ta nutsu domin samun 'yanci da kuma zaɓen wanda ya dace, wanda zai zamto mai manufa, mai kuma son ci gaban al'umma, wanda zai zamto ya raya tattalin arziki, ya kuma raya al'umma talakawan Najeriya, ya fitar da su daga cikin kunci. Amma dai da sa hannunmu duk hakan ta iya faruwa idan muka tashi tsaye. Masu sauraro, kafin mu je ga haka, bara dai mu bakku da bayanan ɗan Bello domin jin irin kalamai da ya amfani da su domin kira ga al'ummar Najeriya da kuma zaburar da su domin su farka don ganin an fitar da a'i daga rogo, an samar da mafita da ci gaba mai ɗorewa a yayin da ƙasashe da dama ke ci gaba, Najeriya kuma na fama da lalacewa da kuma shiga mawuyacin hali. Amma dai ga Dr. Ɗan Bello ɗauke da bayanai. Masu sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Kamar har yanzu ba mu dawo cikin hankulan ba. 'Yan Najeriya, akwai wata magana mai matuƙar mahimmanci da ya kamata mu yi da kanmu. Kusan duk bayan shekaru 4 muna maimaita abu guda ɗaya. Sai mu ɗauki ɗan siyasa da ba mu san komai game da shi ba, illa fasta shi da muka gani ko mu ji shi na ɗan cewa wasu abubuwa. Mu ƙaunace shi wai saboda jam'iyyarsa. Muna kare ɗan takara ba wai saboda mun san abin da zai iya yi ba, sai dai saboda ba shi ne wanda muke so ba. Sai bayan shekaru 4 sai mu farka muna kuka, muna tambaya, ta yaya muka sake komawa wannan waje? Amma wata tambaya da tafi mahimmanci ita ce, wai me yasa ne muke tsammanin sakamako daban, alhali kowane lokaci, kowace rana, kowace shekara muna sake maimaita kuskuren da muka yi a baya? Jam'iyyar siyasa ba sihiri ba ce. Ɗan takara baya zama nagari ko na kirki ko baya samun ƙwarewa kaɗai saboda ya iya magana ko yana faɗan wasu abubuwa da suke faranta mana rai, suke sa muke jin daɗi. Kuma kasancewar mutum ya fi wanda baka so ba yana nufin shi ne mutum da ya cancanci jagorantar al'ummarka ba, ko ƙaramar hukumarka, ko jiharka, ko ma ƙasa kamar Najeriya mai mutane sama da 230. Ya kamata mu daina zaɓen shugabanni saboda son rai kaɗai. Mu ringa yin tambayoyi: me ya taɓa cimmawa? Menene tarihin wannan mutum ko wannan mata a ayyuka? Waɗanne mutane ne suke kewaye da shi ko ita? Ta yaya ya gudanar da amanar da aka bashi a baya? Me ya yi imani da shi? Menene shirinsa? Kuma mafi mahimmanci, me zai faru idan muka bashi mulki da shugabanci? Domin kuwa Najeriya fa ba ta jiran mu. Yayin da muke shafe shekaru 4 muna ta gardama akan 'yan siyasa, muna tsanar junanmu, ƙasashe da yawa suna amfani da wannan shekaru 4n wajen gina iliminsu, suna gina masana'antunsu, suna inganta makarantu, suna bunƙasa fasaha, suna ƙarfafa hukumomi Da kuma samarwa da matasa da waɗanda suka gama makaranta ayyukan yi. Shekaru 4 ba shekaru 4 ba ne kawai. Shekaru 4 na iya zama lokacin da yaro ya girma, lokacin da matashi ya kammala karatu a jami'a ko wata makaranta ta ƙwarewa, amma ya shafe shekaru yana zaune yana neman aikin yi. Wannan lokacin da ɗan kasuwa zai iya gina wani sabon kamfani, amma sai ku ga ya kasa ci gaba. Saboda me? Saboda rashin ingantaccen tsari da zai tallafa masa har ya samu ci gaba ya girma. Kuma a ƙarshe, sakamakon rashin shugabanni yana kaiwa har wajen iyakokin ƙasar Najeriya. Ka ɗauki fasfon Najeriya yanzu, kai tafiya zuwa wata ƙasa, kai kallon ikon Allah, ka ga yadda ake kallon ka. Ba lallai bane ma ranka ya fari, saboda kai kanka ba ka da kima a idanun mutane da yawa waɗanda ka fi su abubuwa da yawa, amma saboda rashin shugabanni, ƙasarka da take bayan jikin fasfot ɗinka an santa da hukumominta, an san tattalin arzikinta, an san yanayin zaman lafiyarta da shugabancinta, sai ka ga an wulaƙanta ka. Wannan ya kamata ya ci mana rai, amma kuma bai kamata mu ɗora komai akan 'yan siyasa ba su kaɗai, domin shugabanni daga cikin wannan al'umma tamu suka fito. Mu muka haife su, mu muka tarbiyyantar da su, mu muka ilmantar da su. Kuma idan muka riƙa kare rashin gaskiya da ƙwarewa saboda mutum yana ɓangaren mu, idan har muka riƙa goyon bayan cin hanci, rashin gaskiya, zalunci saboda wanda yake cin moriyarsa ɗan yankinmu ne, idan har muka zaɓi mutum saboda ƙiyayya da muke da shi akan wani, to muna cikin babban matsala. Dimokuraɗiyya da muka ɗauko daga wajen Turawa ba ta da wani shiri da zai samar mana da shugabanci na gari kai tsaye. Dole sai mu za mu fara. Ta baiwa al'umma ne dama su zaɓi shugabanninta, kuma ingancin shugabannin nan da za mu samu zai dogara ne akan ingancin zaɓin da muka yi. Saboda haka, kafin zaɓe na gaba, watakila tambayar da ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya yi ba ita ce wace jam'iyya nake so ba. A'a, tambayar ita ce wani mutum ne ya cancanci amincewa ta, ba wane ne yake adawa da wanda bana so ba. A'a, sai dai wane ne zai iya ɗaukar wannan al'ummar tawa da Najeriya zuwa matakin da ya dace. Kuma ba me mutane na za su samu ba, a'a, sai dai wace irin al'umma, wace irin ƙasa, wace irin ƙaramar hukuma, wace irin jiha, wace irin Najeriya muke son ginawa. Domin lokaci baya jiran kowa. Muna tsufa, 'ya'yanmu suna girma, duniya kuma tana ci gaba. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya ba za ta iya sake kashe wasu shekaru 4 tana zaɓen shugabanni, sannan bayan an ba su mulki sun cuce mu, sun zalunce mu, mu fara gano wai ko su suwaye ba. Shekaru 4 masu zuwa za su wuce, ko mun shirya ko ba mu shirya ba. Saboda haka tambayar anan ita ce, idan shekaru 4n sun zo sun ƙare, to shin Najeriya ta ci gaba, ko kuma za mu sake tsayawa ne a waje guda ɗaya, muna shartar gumi, muna hamma, muna wayyo Allah, mun tsufa, mun ƙara talaucewa, mun ƙara rarrabuwa kawunanmu, sannan mu sake tambayar juna wai ta yaya muka sake komowa wannan wajen?
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, bayanan Dr. Ɗan Bello, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kenan, wanda ya akan al'amarin 2027 da take ƙara tunkaro al'ummar Najeriya. Zaɓe ne dai wanda za a yi shi a 2027 kamar yadda muka sani, bayan dukkan shekara 4 akan sake zaɓe a Najeriya, amma dai har kullum muna da na sani, muna ƙara komawa gidan jiya. Bayanan da Dr. Ɗan Bello bayanai ne da ya kamata al'umma mu farka mu kuma fahimci ina ne yake mana ciwo, ina ne ya kamata mu sha magani domin mu magance wannan matsala. Yayin da Dr. Ɗan Bello ya kira ga al'ummar Najeriya akan maganar 2027, duk bayan shekara 4 dai ana zuwa ana dana sani, ana cizon yatsa, duba ga irin yadda muke zaɓe na san rai, zaɓe na wanda ake ba mu taliya, Zaɓe na wanda ake ba mu 'yan kuɗaɗe ƙalilan mu yi shi, wanda bai cancanci dukkan wani ɗan Najeriya a halin yanzu ya ci gaba da aikata wannan mummunan abu ba. Bai cancanci dukkan ɗan Najeriya ya ci gaba da aikata abin da ba shi kenan ba akan zaɓe. Duk da dai demokuraɗiyya ba aba ce wacce ta dace ba, aba ce wacce Turawa suka kawo mana, aba ce wacce take koyi da dukkan al'amuran Turawa, sannan aba ce wacce take kawo mana rashin ci gaba. Amma dai ba yadda za mu, tunda ta zama wajibi a halin yanzu, to ya kamata al'umma mu zaɓi wanda ya dace, wanda ya cancanta, domin ganin mun yi iyayenmu. Sannan kuma mu gaya wa Allah bayan mun tashi tsaye mun yi aiki tuƙuru domin zaɓar shugaban da muke ganin zai kai mu ga tumunin tsira, sai kuma mu ci gaba da gaya wa Allah domin ya kare mana shi ya kuma kula mana da shi. Amma babu yadda za a yi, mun san mutum ba mai yi ba ne, ba kuma zai kawo mana ci gaba ba, mu zaɓe shi sannan kuma mu dinga cewa Allah ya gyara mana. A'a, mu ma sai mun tashi tsaye mun yi da kyau, mun gyara domin gujewa dukkan wasu kurakurai da muka tafka a baya. To ya kamata al'umma mu tashi tsaye. Me zai hana al'umma mu dinga duba ga irin al'ummar da suka fito za su yi mana takara, mu nemi wanda ya cancanta, mu nemi wanda yake da ƙwarin gwiwa akan talaka, mu nemi wanda yake da buri na son ci gaban talaka? Mu ajiye maganar jam'iyya, mu ajiye maganar dukkan wasu jam'iyyoyi na siyasa a Najeriya, mu ajiye mutum, mu duba na tsanaki, mu tantance shi, mu tankaɗe shi, mu rairaye shi kafin mu zaɓe shi, kamar yadda dai ɗan Bello ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyon nashi da muka bayyana musu. Rashin shugabanni a Najeriya ya zubar da mana da dukkan wata kima da daraja da ɗan Najeriya yake da ita, duba ga irin talin arziki da daraja da Najeriya ke da ita. Amma a halin yanzu an wayi gari babu wannan daraja, babu wannan kima, duba ga ire-iren irin su Bola Ahmad Tinubu na ci gaba da shugabantar mu, na ci gaba da kawo mana irin tasgaro na rashin tsaro, tasgaro na rashin cimaka, tasgaro na rashin tattalin arziki. Kai ta kai ta kawo, uwa uba asibitoci na cikin wani yanayi, haka makarantunmu ma na cikin yanayi. To ina za mu tsinci kanmu? Bugu da ƙari ana kashe mu, ana bin mu har gidajenmu, ana haura mana, ana ɗebe mu, ana karɓar kuɗaɗen diyya. Wannan abin tir da Allah wadan. Ya kamata duk ɗan Najeriya ya farka ya gane me ya kamata ya a daidai wannan lokaci da al'ummar Nijar, Mali, Burkina, musamman ma Nijar, ke ta dandazo, ke ta bayyana farin cikinsu na cika shekara 3 da hawa karagar mulki na CNSP tare da kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, gwamnatin demokuraɗiyya, gwamnatin kama karya kamar dai a Najeriya. Amma dai a halin yanzu al'ummar Nijar na ci gaba da bayyana farin cikin su ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, duk da 'yan sojoji sun kasa yi irin wannan gaba da sojojin Nijar suka ɗauka a Najeriya. Dai an gaza samun wannan mafita a samu a kifar da gwamnatin demokuraɗiyya. To tun da dai muna cikin demokuraɗiyyar, babu yadda muka iya, talakawa sai mu tashi tsaye domin zaɓen nagari, domin kifar da dukkan wanda ba zai kawo mana ci gaba a Najeriya ba. Fatan dai Allah ya sa wannan kira ya shiga kunnuwan mu, Allah kuma ya ci gaba da kare mu da karewarsa, ya ci gaba da tsare mu da tsarewarsa, domin idan har ta mutanen nan ne ba za mu shaƙi numfashi mai kyau ba. In ma biya ake sai mun biya, amma dai cikin ikon Allah muna numfasawa. A don haka sai mu tashi tsaye mu yi aiki tuƙuru domin ganin mun gyara gobenmu, kamar yadda al'ummar Nijar a yanzu haka ke dandazo da murnar sa ran gobensu ta yi kyau.
To Allah ya shiga cikin lamarinmu baki ɗaya, ya kare mu baki ɗaya, ya kuma taimaki wannan gwamnati ta Jamhuriyar Nijar, ya kuma kawo wa al'ummar Najeriya mafita a cikin lamarin nan. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.